Labaran rikice-rikice a masana'antar Kannywood na daga cikin abubuwan da suka fi tayar da ƙura a arewacin Najeriya. Daga kaji jaruma ta saki bidiyo tana zagin producer, ko kuma kaji producer ya ƙi sanya wata a fim saboda saɓani da suka samu. Shin waɗanne matsaloli ne suka fi addabar masana'antar? Kuma menene dalilan da yasa ake samun su? Yau za mu samu amsoshin waɗannan tambayoyin daga wasu jigajigan masana'antar. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallon mu, barkanku da dawowa wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani da ke lalubo batutuwan da suka fi tayar da ƙura a shafukan sada zumunta domin zama mu tattauna mu warware zaren. To a yau za mu tattauna ne kan matsalolin da ake fuskanta a masana'antar Kannywood da kuma yadda za a magance waɗannan matsalolin. Kamar yadda kuke gani, muna tare da jaruma da kuma producers guda biyu. Bari in bari dai su gabatar da kansu, duk da dai ba sa buƙatar gabatarwa, amma dai bari mu yi hakan. Bari in fara da ke tunda kina kusa da ni.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Amal Umar, jarumar fina-finan Kannywood.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ku sani, sunana Abubakar Bashir Abdulkarim, wanda aka fi sani da Abubakar Bashir Mai Shadda, mai shiryawa, mai ɗaukar nauyi, mai yin tallace-tallace a cikin masana'antar Kannywood.
Bismillah.
Sunana Abdulaziz Ahmad, wanda aka fi sani da Abdulaziz Dan Small, mai shirya fim.
To kamar yadda kuka sani dai, a yau za mu tattauna ne akan matsalolin da ake fuskanta a masana'antar nan taku. Ana ta yawan samun matsaloli a kwanan nan da rikice-rikice da rigingimu da tonon asiri dai. Shin me ke faruwa ne?
To, ni abin da zan iya cewa akan maganar rikice-rikicen Kannywood abu ne guda ɗaya, magana ce ta interest. Na ce interest, ina nufin cewar yawanci relationship ɗin zaki ga wani ma ba a fara yin shi don Allah. Wani kuma sai an yi nisa zaka gane ba ma don Allah aka yi zaman ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ja irin wannan problem ɗin. Ta yiwu ni ina zaune da kai zuciya ɗaya, kai baka zaune da zuciya ɗaya. Kai akwai maybe mission ɗinka a kaina, ko kuma ni akwai target ɗina a kanka. To duk lokacin da target ɗin nan ya ƙare ko ya wuce, sai ki ga irin ka da baka da amfani a wajena, ni ma na da ban da amfani a wajenka. To dama dai only abu da zai faru shine wannan abu rikice-rikicen da ke magana. Za ki ga duk irin rikice-rikicen da kika ɗauka akan Kano, za ki ga maybe wasu daga aminai ne suka koma maƙiya, wasu daga ana ƙaunar juna za ki ga an yi ana. To yawanci mu'amalar ce wallahi wata ba a ɗora ta akan doron gaskiya, ko kuma ba a fara ta dan Allah. To kuma dama duk Hausawa sun ce ƙarya ba ta taimakon ƙarya. Duk lokacin da kuka tarayya da mutum akan ƙarya, to ƙarya ce za ta raba ku. To yawanci za ki ga ƙawa da ƙawa ce an fara ƙawance ba dan Allah suke tare ba, dama akwai wani abu ko ɗaya ta fi ɗaya ɗaukaka, a zo a fara rigingimu ko a fara kaza. To aboki da aboki ne, producer ne da director, a'a marubuci ne da waye, duk wani category da kika ɗauka, jarumi ne, jaruma, producer, waye, duk yawanci irin wannan abu akwai abin da ba a fara shi dan Allah. Wani abun kuma san zuciya ce take shiga ciki. Za ki ga wani abun an fara rayuwar tilan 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 tilan, kawai sai kiga san zuciya ya shigo cikin al'amarin.
Bari in dawo wurinki Amal, a matsayinki na mace ki gaya mana ina kike ganin wannan matsalar take a perspective in mace.
So, kin san su mata always an ce ƙaramin tunani ne da su. Kamar yadda ya faɗa, za ki ga yawanci zaman dama ba don Allah ba ne ba, ko kuma mun faro tare da ke mun taso, a'a ɗaya za ta fi ɗaya, to ta ya ma za a yi me tafi ni da shi? Sai ki ga ma wani lokaci mace tana irin cewa ah to a in kyau ne ina da shi na fita ma, in wani abu ne na fita, to ta ya za a yi tafi ni? Kin gane? Sai ki ga wata hassada zan ce, ko hassada za a cewa abun, sai ki ga hassada ko kuma baƙin ciki ya fara shiga. Kawai irin za ki ga mace ta fara ɗan ɓata miki rai, ko kuma ta ɗan fara fita daga sabgarki, ko kuma a'a kina sa kaza, a'a ni ma bari in yi ƙoƙari ni ma sai na sa irin naki, which kuma matan suna manta cewa ko yatsunmu da Allah ya yi guda biyar, kowanne da yadda yake, ba ɗaya ba ne. Dole sai kin yadda wata ta fi ki, kin fi wata, wata na gabanki, wata na bayanki. So shine kawai.
Dan Small, kai kuma a matsayinka na producer, me yasa kwanan nan muke yawan ganin rigingimu tsakanin producers maza da kuma jarumai mata?
To kamar sun yi fata magana guda ɗaya shine ni na gano ma harka ce wasu mutane suna mata kallon wani abu, amma Kamar like shaiɗan ya ba da gudunmawa a cikin harkar mu 70%. Abin da yasa na faɗa miki haka, za ga yanzu yarinya, shi yasa kamar yadda mai shadda ya faɗa, rayuwa ce ake yi ba don Allah ba. Ba a yin ta tsakani da Allah. Yawanci haka suke. Abin da yasa na ce miki yawanci haka muke, saboda yanzu yarinya ce za ta zo sabuwa, za ki ganta ba wanda za ki ga ba wanda ya kai ta biyayya sama ƙasa, za ta zo ta dinga wani, amma da zarar ta fara ganin dama ta shigo dama da wata zumma ce, ba dama ta zo kawai dan a sa ta tsaya ta rufa kanta asiri ba, ta zauna lafiya da kowa. Dama mace ce, dama ta ɓallo ta taho. Kuma fa za ki ga yarinyar na gaya miki za ta zo ɗin natsatsiya da komai za ta dinga nuna, amma bata bayyana halinsa ba. Dama da shi mugun abinta ta taho, sai ta zo ta lulluɓe, sai bayan ta samu kanta to a nan sai ta dinga fito da true color ɗinta. Kuma yawancin su dama ai sun fi kowa ma jari hujja matan nan. Za ga yarinya za ta zo ta yadda kai ne nata waye kaza kaza, amma ƙarshe za ga kai ba ta da babban maƙi da ya wuce. Kuma ni na ga wannan abubuwan tun kafin a zo kanmu, na gani a wajen 'yan bayanmu, haka na zo na tarar kuma ana yi a cikinmu. To amma abin da na yarda da shi dama, shi yasa a rayuwa yanzu ka sa wa ranka cewa as producer in ka zo ka yi wa fim da yarinya, kar ka sa a rai wai sai ta saka maka da alkhairi. Kawai kai mu'amalar ka da ita ta ƙara gaba shine. Amma in dai zaka sa wa zuciyarka wannan na isa da ita na yi waye, to ka sa kanka a bala'i. To gaskiya ni a tunanina, ni dai a duk tasowa da nake, ni ba ma sa wannan irin abubuwan a ranmu. Kawai duk wanda ya ara ya sa zuciyarsa to shi ya ga dama, wannan ya haifar wa da kansa matsala.
To Amal, bari na dawo wurinki. Na ga kwanakin nan akwai wata 'yan matsala da ake samu tsakanin tsofaffin jarumai mata da kuma sabbin jarumai mata. Shin ina matsalar take ne?
Kai, to ai ni wannan matsalar gaskiya ban san ta ba.
Ba ki san matsalar ba?
Gaskiya ban san ta ba.
A ana samun ta.
Ni ma dai ban san ta ba gaskiya.
Gaskiya ban san ta ba tsakanin jari, gaskiya muna mutunta juna.
Sai ka ga kaman zaman dai baya tafiya.
Kamar kishiyoyi ko?
Eh, kaman kishiyoyi haka.
Kamar kishiyoyi. A akwai mana wani ɗan jefi jefi ai da yake mu ai ka san mu observers ne, muna ɗan gagganewa.
Eh. Eh. Abin daga ƙananan jarumai ne da ke shigowa yanzu ne.
Eh, gaskiya muna fama da wannan matsalar. Kin ga akwai irin mu sa'anninmu, zan ce sa'anninmu, dole mu irin duk wata mun kwana biyu, so muna da waɗanda suka zo kafin mu ko wani abu.
Kun ɗan kwana biyu ai a mashin. Eh.
Amma za ki ga irin mu, kin ga kamar ni, duk wacce na san cewa gaba take da ni a cikin fim, ina ƙoƙari in bata respect ɗinta daidai da yadda yake, saboda na san cewa su na kalla na zo. Kin gane? Amma za ki ga yarinya ta zo, ku fa ta kalla ta zo, amma idan ta zo sai ki ga irin ko tana miki wani gani gani ko kuma irin baki ma kai ba ne. Kin ga irin, kin gane irin abun, irin baki ma kai ba ko kuma wace ce ke, ko kuma a ba dai fim ba ne ba, ni ma yar fim ce. Kin gane? Saboda irin kin ga kamar ni bana ɗauka kaina wata, amma kuma akwai gurin da
Ki bari mu za mu faɗa ba ke za ki faɗa ba, da Allah ki bar mu mu faɗa.
akwai wata yarinya kwanaki muna shooting, ina ji ranar ma aka fara sa mata kamera.
Eh mana. A to. Mm.
So sai irin wanda yake picture din behind the scene din ya zo sai yake ɗauka ta a hoto. Sai irin sai ta kira shi, ka zo kamun, sai ce a'a bari in gama da Amal. Sai take tambayan shi, me yasa sai ka gama da Amal?
Eh.
Kuma ranar ta fara fim.
Ni ranar na fara ganin ta a location, saboda kullum in kika je zaki gansu da yawa sababbi. New faces kullum kina cikin ganin su kenan. Sai take ce mishi irin me yasa sai ka gama da Amal? A'a, sai na tsaya ina kallon ta. Like irin shekaru na nawa ina fim kafin ki zo.
Mm, mm.
Inda na shiga na je na yi fim, in ma zan girman kai wallahi ba ma zan kula ku ba da yawa ku. Amma still ni na yi lowering kaina ina ba wa kowa respect ɗin shi, amma ke da kika zo yau irin me yasa sai ka fara da Amal? To irin wa'annan abubuwan zaki ga yaran da suke shigowa yanzu kwata-kwata ba sa respecting na gaba da su, ko kuma irin zaki ga kin san cewa wannan koda bata girme ki a fim din ba ta girme ki a shekaru, ya kamata ki bata girman ta daidai.
Gaskiya ne, gaskiya. Mm, mm.
Amma sai ki ga yarinya tana ganin a'a, ko kuma dan wani dama da ta samu ko wani abu, sai ki ga irin bata san wannan respect din ba. To gaskiya shine abin.
Wallahi da gaske ne, yanda ka san ba a ba su magani su sha daga gidan suke fitowa. Wallahi na rasa me isa yaran yanzu. Allah ni dai na san da shi yasa ga su nan sai bulayin suke, sai dai a daidai sau, sai dai su ta fama da a daidai sau. Wallahi magana ta gaskiya kenan. Wallahi yawanci yanda ka san gaba ɗaya haifar su lokaci da ake rera ba su da respect. Allah amma na yanzu ko ni ina wannan abun yana damuna, ina gani na sha gani a set irin zaki ga yarinya bata daɗe ba sai ta dinga ganin kamar irin wannan, suna ganin kamar su ma ai sun isa. To dama wannan ya taso asali ne rashin tarbiyya. Yawwa.
To amma kaga wannan matsalar da ka faɗi ba tsakanin jarumai kawai ake samu ba, jarumai mata.
Mm, mm, mm,
Zaka ga har tsakanin jarumai mata ƙanana da ke shigowa masana'antar da producers.
mm, mm, mm,
Kaga ana ganin kamar producer shine zai saki a fim, so automatically yana gaba da ke.
mm, mm.
So me yasa ake samun wannan matsalar tsakanin producers da kuma su matan?
To gaskiya ni abin da zan iya ce akan wannan abin shine Duk producer da ya bari jaruma ta raina shi, shi ya sayo kansa da kansa.
Shi ya so, Shi ya so.
Abin da nake magana akai shine yanzu ni ina shirya fim, producer ne ni, amma ni bana samun irin wannan issue din gaskiya. Shi yasa da kika faɗa ma zaki ina cewa wai ana yi, saboda ni gaskiya tunda na fara fim zuwa yanzu tun ma ina ɗan tayi na, ni ban taɓa haɗuwa da irin wannan challenge din ba.
Babu ma shi. Babu.
Wai jaruma ta raina ni ko ta mun wani abu ko ta ne, wallahi ban san gaskiya, ni ban taɓa cin karo da irin wannan abun ba.
Wai ɗan tayi.
To a cikin kwanakin nan akwai wata magana da ake yawan faɗi na cewa dalilin da yasa ake samun, wato zargi kenan ne. Dalilin da yasa ake samun irin waɗannan matsalolin saboda ana yawan ɗauko jarumai ba bisa cancanta ba. Me za ku ce game da wannan?
Problem din shine su mutane akwai yanayin yadda suke wa abun kallo, mu kuma akwai yanayin yadda muke wa abun kallo. Wani kuma kawai shi zai zauna ya tunanin sa ya ce ai kaza ake yi. Ni ina ganin wannan abin da kika faɗa gaskiya ba a yawan yi, saboda ai series ɗin da ake da an san su.
Ba a yi.
So akwai wanda yake irin wannan abin na bari ya sa wanda bai dace ba ko ya force ɗin mutum akai.
Amma kuna bin wasu matakai na tantance waɗannan jarumai don gano?
Eh, ana yin audition mana, ana yi.
Ana yi.
Akwai irin project ɗin da za ana yin audition, wasu kuma project ɗin ba audition. Yanzu misali kamar ni misali Mai Shadda zan yi film misali, sai aka ce film ɗina misali akwai Ali Nuhu a ciki ko akwai Amal misali ko akwai Adam A Zango ko akwai Umar, ai bana buƙatar ce sai na musu audition. So kawai na san cewar wani zai iya min abu kaza, wani zai iya yin abu kaza, so kawai casting ɗin su dan ba script ɗina cewar ga wani, ga script ɗina, role kaza nake so ka muni. Amma maganar wai ka ce wai kawai za ka yi forcing ka ce za ka saka wani dan kana producer,
Haka ne.
Ya ba zai yi.
gaskiya yanzu kusan ba a yin irin wannan abun
Ba a yi.
Ba a yi.
gaskiya.
Kuma kin san ma wani lokaci labari ke kira.
Eh,
Za a iya ganin macen a ce eh, ta yi looking da labarin da ake so.
yau.
Eh.
Maybe a wayan da ake da su din ba su looking daidai da yadda labarin ya zo ba. Amma maybe in aka kalle ta sai a ce okay, wannan ta yi tafi da labarin, to bari mu sata.
Za ta dace.
So na san irin wannan yana yi.
Wani labarin ma kuma za ki ga misali mu producers yadda muke yanzu, misali sai ka ɗauko labari guda, sai ka ce wannan labarin mata guda biyar za su iya wa labarin, to amma wace ce za ta fi ba da abin da ake so, ko kuma wace ce ta fi daɗin mu'amala ta aiki a cikin su. Abin da nake nufi da mu'amala aiki shine kin san jaruman kala kala ne, akwai wanda za ka yi aiki da su ba su taɓa baka ciwon kai ba. To kai producer a matsayin ka na wanda baka so ka zo kai ta kana wannan kana wancan kana wannan
Ba zai yi.
Gaskiya.
kana wancan, to kawai za ka yi haƙuri ka ga wacce ya kamata ka ɗauka wacce za ta fi baka abin da kake so a wannan project ɗin gaskiya.
Gaskiya ne.
To ɗan small, na ga kana haka, kana jin ƙishirwa ne?
A'a, ni wani ƙishirwa magana ce kawai.
Dan zubar magana ce a cikin sa kawai da yawa yake so yi.
Eh, magana ce.
So yake
To kaman dai ya kamata mu je mu ɗan huta mu ɗan yi break ko?
To shikenan ba.
Amal, me zaki sha?
Ni duk abin da aka bani.
Duk abin da Mai Shadda, me zaka sha?
Ni a bar ruwa kawai in sha.
Ɗan small na san zai faɗi abin da yake so, me kake so ka sha?
Shi abinci zai ci gaskiya ɗan sa.
Abinci?
A bani chicken da chips da Tampico.
Eh. To masu kallo kun dai ji ya ce za a bashi chicken da chips da Tampico, ban san ma me wannan ba.
Da Allah baki san zamanin Tampico ba.
Ban san Tampico ba.
To ai da in aka zo lokacin, to kin ga wannan wani da ai in mace ta zo fim zai a ce an ta sha Tampico da yogurt.
Me ta?
Akwai wani orange da ake sayarwa Tampico, irin juice ne. Yayi tashe fa sosai Tampico. Da Allah baki san Tampico ba.
Ban san ta ba.
Ya lokacin ai kina riga.
To masu kallon mu, bari mu je mu sha Tampico mu dawo, ku dakace mu. Masu kallo, barka da dawowa.
Yakwa.
Small.
Na ƙoshi. Enough.
Kuna gani ya shige min cikin wannan ina ko?
Enough.
To masu kallon mu, barka da dawowa, da fatan dai kuna jin daɗin wannan shirin namu na yau. Mun je mun sha ruwa mun ci abinci, shi yasa Small yake shigan mun shot saboda ya ci ya ƙoshi.
Na yi shiru. Na yi shiru.
To kamar yadda kuka sani, a yau muna tattaunawa ne kan matsalolin da ake fuskanta a masana'antar Kannywood da kuma yadda za a magance su. Ina tare da producers guda biyu, Mai Shadda da Baba Ɗan Small, da kuma jaruma actress Amal Umar.
Amal Umar.
Bari in dawo kan wata magana da Baba Ɗan Small ya faɗi ɗazu akan mummunar fahimta da ake wa waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood. Wace mummunar fahimta ake muku wacce tafi, bari in dawo wurinki Amal tun da kai ka ɗan yi magana akai. Wace mummunar fahimta aka fi muku wacce tafi tsaya miki a rai, kuma me yasa kike tunanin hakan ake samun hakan?
Ai idan zan zauna ina miki maganan mu mata mummunan fahimta da ake mana da yawa, zan iya miki kuka. Baccin kuka kuma za mu iya kwana muna yi a nan. Amma guda ɗaya da yake ci min rai a kullum shine kowa baya mana fahimtar, baya mana zaton alkhairi, sai dai ki ji ana karuwai ne su, ba sa kwana a gidansu, sun raina iyayensu, ba su zama a gidansu, kaza irin wa'annan abubuwan.
Which ni na sani, kowa ya sani, wanda nake mu'amala da shi duk daren duniya ko ƙarfe nawa na gama aiki sai na koma gidanmu. Sannan kuma ni fim ko da na fara mu'amala, ni yanzu kamar babana abokin 'yan fim ne da yawa, kai ka sani.
Sosai ma kuwa.
Abokin 'yan fim ne babana sosai. Duk waɗanda nake mu'amala da su zaki ga babana yana mu'amala da su sosai. Kin gane abun? To amma sai ki ga mutum bai san rayuwarka ba, bai san abin da kake yi ba, amma sai ki ga ya zo ya shiga maka ya ce, "Ah, ai wannan 'yan iska ne, ba su kwana a gidansu, sun raina iyayensu, sun kaza," which na san cewa ni ina da kyakkyawan fahimta da mahaifiyata da mahaifina. Ni duk duniya ma bani da aminai kamar su, mahaifiyata da mahaifina. So kuma sai ki ji ana 'yan iska, 'yan iska. Which kuma yanzu misali kwanan nan zaki ga an yi kame a Kano na 'yan Hisba. Idan kika duba rankatakaf hotels ɗin da aka je, babu 'yar fim ko guda ɗaya. Amma zaki ji ana cewa 'yan fim. Abin da matan waje suke yi, wallahi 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 kwatan kwatan shi 'yan fim ba sa yi. Kin san me yasa? Saboda ke 'yar fim kin san cewa duk abin da kika yi zai zama topic of the town. To kina ƙoƙarin karewa saboda kar a ce ɗin kin yi. Ko da kina yi a ɓoyen kike yi, ba a buɗen kike yin shi ba. Amma sai ki ji mutum ma bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba, amma ya zo ya zauna a guri yana labaran ki. Wanda idan kika zo gurin ma kuma bai ma san ki ba. To kullum waɗannan su ne matsalar, karuwai ne, karuwai ne, karuwai ne, karuwai ne. Ba zan ce ba a saɓa wa Ubangiji ba.
Za a haɗa ranar gobe kiyama.
Ana yin saɓan, amma menene, sai ki ga yadda ake wani lokacin ma sai ki ce wallahi abin da ake wa matan fim ma wallahi shi kaɗai ya isa ya sa su a aljanna. Kwanaki ina zaune da mamanmu, wata ta yi bidiyo a TikTok ta cewa idan aka je location haɗa mata ake, maza da mata guda 10. Wallahi ina zaune da mamanmu, I felt very very bad. Amma abin da na sani shine mahaifiyata tana da understanding, kuma ta san rayuwar da ni da ita muke yi a gidan. So duk abin da zaki zo ki gaya mata, already ta san me yarta take yi. So irin zaki ga ana abubuwa kaza, a ce kaza, a ce kaza, wanda ko da ana yi din ba yadda mutane suke faɗan ba.
Faɗa.
Abin yayi yawa, mu mata ne.
Amma ina don na san an fi yi wa mata, amma mazan ma ana musu mummuna fahimta, ana muku aiko? Dukanku ana muku mummuna fahimta.
Ah, to yanzu wannan last magana da take na cewa an gani a cikin an ce kaza ɗin nan. Ni kaina ina zaune ga matata ga ni a gefe ga 'ya'yana muna zaune. Muna kallo kawai sai wannan me kai da sai da na yi da na sanin ma kunna wannan abu. Saboda na rasa ma me zan ce, na yi shuru na ce kawai abin da na kalla na ce ina ga ƙauyen sa ake wannan abin da ina tunanin to ni Allah to tunda ai ina ga masana'antar fim ɗin kala kala.
Amma ina kuke ganin waɗannan maganganun suka samo asali ne, saboda ana yawan faɗi a gari?
Ai yanzu kin san me na gano? Akwai wanda shi a duniya in bai taɓa fim ba gani yake ba wanda zai san shi. Ai akwai wanda su dama balle yanzu yanda aka gano sirrin YouTube, kawai sai mutum ya zo ya buɗe YouTube ko TikTok ya ce bari in ja followers, kawai sai ya creating ɗin magana kawai ya faɗe ta ya shirya ta. Sai bayan an zo an kwambi ido ya raina baya kaje yana cewa na yi shayar da kaza kaza a yafe ni kaza kaza. So irin wayannan abubuwan suna faruwa wanda kawai dai za mu haɗu daɗin ta. Ni kullum abin da nake faɗa ba nan bace madawwama, za mu haɗu a babban gari. Ana
Dan Small, akwai wani abu kuma da ake yawan faɗi akan cewa wasu producers ko directoci kafin su bawa mace role sai sun ɗan nema wani abu daga wurinta. Wannan abun yana faruwa kuma?
Na mai kuɗi ko menene ko me?
Kamar sai sun nemi yin wani abu da ita. Hakan na faruwa?
A to wannan ko ban san wanda suke irin wannan abun ba, amma ni dai na san tunda na taso mai ruwa to za ka tsaya ma to wai in hakan ma yana faruwa za ka kama mutum ne ta ƙarfi ka ce za ka yi mai irin wannan abu? Ai dama shaiɗaniya ce. Sai dai ina ga shaiɗaniya ce dama, kuma ni gaskiya ban san wannan abun ba, ban sani ba ko masu yi ne suke faɗar haka a kansu. Amma ni ban san wannan ba, ban taɓa gani ba, kuma a duk wanda har wanda ma muke mu'amala zan dinga tambaya ke an miki kaza ce mun ba. To ban sani ko aljanu dai ake wa haka.
Ke Amal, akwai mata da ke fuskantar haka?
Gaskiya kin san abin da na sani guda ɗaya shine ko? Da abin da kika zo da abin da za a bi ki da shi kenan. Idan da tsatsiya ce ke kika zo, dole ba wanda ya isa ya kalle ki. Akwai fuskan ma da idan mutum ya gani wallahi bai isa ya gaya miki maganar banza ba.
Haka ne.
So amma idan kika ga an yi wa mace haka, maybe fuskar ta gani suka gani, maybe she's too soft, ko kuma an ga irin ita kawai ballagazar ce maybe za a yi mata. Amma dai ni na san cewa lokacin da na shigo fim ina ƴar ƙarama ta ma duk sun sani. Kuma duk ina mu'amala da kowa. To me yasa ni wani bai taɓa zuwa ya ce min lalle lalle sai na yi abu da ke zan saki a fim ba? Ko ana yi gaskiya ni ban fuskanta ba, kuma ban sani ba. Zan iya ce miki ba a yi ba. Tunda akwai waɗanda suke shiga rigar fim ɗin, wani ma yaron yaro ne. Kin gane abin, yaron yaro ne amma zai je ya yaudari wata da fim, maybe in ya san tana so ya ce mata ai zan saki a fim kaza, maybe yayi.
Haka ne.
Kin gane? Saboda idan kika duba ma duk 'yan matan da zaki ga a TikTok kwanaki da na gani irin suna maganganun, wallahi ban san ko guda ɗaya ba.
Yi mana.
Kin gane abu? So kin ga ba zan sa ta a layin yar fim ba.
Shine problem ɗin gaskiya.
Kuma ni a stage ina ban ga wacce ta ce a'a lalle lalle ta zo tana kuka ko wani abu ta ce a'a Amal ai an ce kaza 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 ne. Yauwa, ba zan ce ba a yi ba.
Eh.
Amma kuma gaskiya dole sai in ke ce aka ga kamar ga yadda kike, sai a miki daidai da yadda kike.
Na'am. Bari na dawo wurinka mai shadda. Akwai matsala ta rashin haɗin kai a masana'antar ku. Me yasa?
To abin da yake jawo rashin haɗin kai a masana'antar Kannywood, ni abin da na fi kalla shine siyasa. Lokacin siyasa ta zo, ana samun irin wannan abun da kuma magana da na faɗa ta farko akan interest. Misali, wane yana jam'iyya, akwai yadda abin yake shine akwai abin da mutanen gari ba sa fahimta amma ya kamata mu fahimtar da su. Wani dama kana jin haushinsa ko kuma yana jin haushinka. To sai kuma aka zo aka yi tawa da ke kana waccan jam'iyyar, shi yana wannan jam'iyyar. Ko kuma wani lokacin ma za ki ga kuna jam'iyya ɗaya amma wannan sun ware side ɗin nan, wannan sun ware side ɗin nan. Kin gane? So mu yadda muke yin abin kuma shi kawai abin ɗan fim sai ɗan fim. Za ki ga idan ma mun gama kuma siyasar kuma za a dawo a daidaita kamar ma ba a yi ba.
Za a zo a haɗu
Idan kuma season ɗin siyasa ya zo za ki ga an yi abin kamar za a ci babu irin zan ji haushinka za ka ji haushina sosai ba.
Lafiya lau, eh.
Ba wai magana a ma ajiye siyasar. Na faɗa na ce maybe dama can ko kana jin haushin ana jin haushinka, to sai kuma ta zo ta haɗe kai kana wannan jam'iyyar ina wannan jam'iyyar. To kawai sai a da ana yaƙar juna, sai kuma kiga daga bayan an gama siyasar kuma sai a da normal a ci gaba da rayuwa, a dawo a ci gaba da wannan. To gaskiya yadda muke katsalandan ko in ce muke shiga cikin harkar siyasa, za ki ga da yawan mu mun raja a wannan sun yi nan, wannan sun yi nan. To yawanci irin wannan abun gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ke haifar mana da rigingimu. To haka abin yake.
To mai shadda, zan so in ji ya kake tunanin za a tunkaro wannan matsalar, amma kafin nan barin tambaye ka ɗan small. Akwai wani batu da ake cewa wai kaman shugabancin Kannywood kaman baya aiki yadda ya kamata ya yi aiki, don shi yasa ake samun matsaloli kaman waɗanda muka tattauna a kai yau. Kai ya kake kallon abu?
Eh to da gaske ne, da gaske ne wallahi. Abin da yasa, abin da kuma yake ja irin wannan abun, akwai wanda ya cancanta su zama shugabancin ba su suke yi ba wani lokacin. Kin gane? Yanzu kamar yanzu in ka zo kana magana, ni a tunanina in aka ce yau ɗan fim aka zo aka na magana fim, su waye suke fim ɗin? Amma yanzu ya ga wani fadaka haure ya zo ya zama abokin yan fim, ya saba a cikin shekara da shekaru yana ciki, kawai sai ya dinga jin kawai ɗan fim ne, sai kaga ya fara tunanin shugabanci. So irin wannan abubuwan gaskiya na ba ni dama ni tunda nake gaskiya Allah ya sani ban taɓa sha'awar wani shugabanci ba, saboda to me zan yi da shugabanci? In tsaya in yi aiki na. Kuma ni na yarda da wata magana da Mishadda ya yi guda ɗaya da ya ce siyasa ita ta haifar mana da duk irin shigen irin wannan, saboda tuntuni ni kaina ina bincika kaina me isa wai irin wannan abubuwan suke faruwa da mu yanzu, wanda ni na sani a baya shekara 10 da ta wuce baya ba ma irin wannan abubuwa, saboda lokacin kawai kasuwancin ne ake yi ba wani sassauci tsakani, kin gane? To ba mu ma da time ɗin da za mu shiga harkar siyasa. To dan wani ɗan tazara da aka samu na canjin yanayin abubuwa yasa sai aka ɗan shiga siyasa, kuma sai na gano gaskiya ita ce ta ba da gudunmawa ta wannan abubuwan.
Wajen.
Eh, amma da zuciya ma fa, ni na fi yarda da zuciya ma, ni mai ruwana da kai, kai zaka je kowa ba wanda ya isa ya ci rabon wani. So ni
Wato ka ba katse ba ba su ne ba, kamar yadda na faɗa miki mu ɗin ya kamata in za mu yi siyasar ba laifi ba ne da mu. Kowa zai iya ra'ayinsa amma ba tare da tunda 'yan siyasar nan manya manya muna ganin yadda suke. Za ki ga an yi ɗaurin auren wannan da wannan, za ki ga ƙarshe wane ne waliyin wanci. Kuma za ka ga a zahiri rigima suke ta gaske.
Sosai ma.
Amma mu sai ki ga mu ba ma iya yin irin wannan abin, sai abin ya zo ya zama ƙiyayya ta gaske fa. Wani abin sai ya zo ya lalata zumunci, wani abin sai ki ga an zo an zama irin enemies for life ɗin nan.
Wallahi Allah.
Irin wannan abin. To gaskiya ni abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine ina so mu 'yan fim in za mu yi siyasa dan Allah mu dinga lura.
Mai shadda, za mu
Ba da gaba ba.
Ba da gaba ba.
zo wurin shawarwari. To yanzu mun zo gaba mafi muhimmanci a wannan shirin namu na yau, wato shin yaya za a gyara masana'antar Kannywood? Barin fara da kai ɗan small, ko kuma barin fara da Amal.
To ni a ɓangare na abin da nake tunani za a gyara masana'antar fim shine a riƙa sanin waɗanda za a riƙa shigo da su.
Confirm.
Ba waɗanda suke ciki ba. Duk yarinyar da za ta shigo a riƙa sanin ta cancanci ma ta zama a cikin masana'antar. Saboda akwai 'yan mata da za ki gani wata already a waje ta yi sunanta, sai ta gama sai kiga ta zo ta ƙara da fim. Kin ga already dama ta gama sunanta a waje, an san wace ce ita, sai kuma ta zo ta yi jumping into film. Kin ga idan ta shigo sai ta ƙara mana akan wannan 'yan iskan da ake faɗa. Kin ga saboda tana cikin mu. To a riƙa sanin wa'anda za a ɗauka a saka a fim ko kuma a shigo da su cikin fim. Ni ina tunani idan aka yi haka za a gyara masana'antar sosai in terms of ma misali mata. Saboda matsalolin zaki ga ba a ma yawancin magana akan maza maza, matsalolin tafi akan mata. To idan aka san su waye iya 'yan matan da ake ɗiba ake sawa a cikin fim ɗin, To kamar zai ɗan gyara mana masana'antar sosai.
Mun gode sosai, Amal Mai Shadda, kaifa.
So ni abin da nake so mutane masu kalla shine ina so da waɗanda suke kallon mu da kuma masoyan mu, akwai wani adalci guda ɗaya da nake so su yi mana. Wannan harkar tamu da muke, muna ba da aikin yi fiye da yadda ake tunani.
Sosai.
Yanzu ni ina da ma'aikata da yawa ƙarƙashin kamfani na, ina da 'yan mata da yawa da nake sakawa a fim, misali kan irin su Amal suwaye. Waɗannan yaran suna kula da 'yan uwansu, suna kula da iyayensu. Kuma Alhaji, aikin nan shi muke iya, shi muka sani, shi muke fitowa muke. Duk wani abu da ni Mai Shadda na zama a dalilin harkar fim ne. Tunda na shigo harkar fim ni ba wanda ya sani, amma na zo na yi fim, in fact ma ni yar fim na aura. To ina kasuwanci a gefe da kuɗin fim nake. Na zo ma na fara yin talla, ya zama na cewa na kasance producer na farko ma wanda ya fara yin talla. Na samu kuɗi da talla babu adadi, don kuɗin da na samu a talla ma ni ban samu a fim ba, amma kuma a dalilin fim ɗin ne. Kin gane me nake? To support ɗin ma yana ƙaranci. Misali da in banda yanzu da muka ce ga gwamnati ta mana waɗannan abubuwan, amma da ba ma samun irin wannan support ɗin. To ina so masoyan mu su dinga mana fatan alkhairi, sannan su dinga mana addu'a. Duk lokacin da dama ɗan adam tare yake bai cika goma ba, dole kowa yana da ɓangaren kurakuran shi da yake yi. Duk lokacin da masu kallo suka ji akwai wani abu da muka yi wanda ba daidai ba ko kuma wanda ba su fahimta ba, ni na fi tunanin su dinga contacting wasu daga ciki, saboda akwai lokacin da kawai wani labari zai yaɗu na rumu, amma sai kiga an yi spreading ɗin shi, an yaɗa abun. Tunda dama su yawanci mutane ba su yaɗa abun alkhairi sai na shari. To ni masoyin mu dai da ku muke alfahari, tunda in babu kuɗin babu mu. Ku kuke kallon mu, ku kuke zuwa ku subscribe a YouTube channel, ko ma a ina ne, in ma YouTube, in ma Netflix ne, in ma Amazon ne, ko ma ina ne, da dai ba zan ko muke rawa. Da Allah ku dinga yi mana fatan alkhairi, kuma ku dinga taya mu da addu'a akan abin da yake faruwa. Ta kuma hakan masana'antar Kano, kamar yadda na faɗa, masana'anta ce wadda miliyoyin mutane suke cin abinci a ƙarƙashinta.
Gaskiya ne.
Masana'anta ce wadda kawai ikon Allah ce. Tunda duk maganganun da ake faɗa a kanta, mu tun kafin mu shigo cikin harkar ake faɗa.
Dankali ce shakushe.
Duk wani zagi da ake wa masana'antar Kano, duk abubuwan da ake faɗa na aibanta ta, wasu ma daga cikin ta su fito su zage ta, harkar dai ga ta nan har yanzu bata ruguje ba, bata rushe ba. To kin ga masana'anta ce wadda mutane sai kana cikin abin zaka fahimta. Ana taimako a cikin masana'antar fiye da yadda kake tunani. Ana ba wa matasa aikin yi a harkar fiye da abin da kake da. Ban ce ba a yin kurakurai ba, amma abu gudunmuwar da ake ba da ta fi kurakuran da ake yi yawa.
Ta fi shayar.
So ina ganin masana'anta ce wadda yanzu tunda ma ga gwamnati ta waiwaye ta, insha Allahu masu kallon mu su kwantar da hankalinsu, daga kan fina-finan da muke yi din ma za su ga ci gaba fiye da na da a cikin abubuwan da muke insha Allah a wannan shekarar da muke ciki ta 2024.
Mun gode sosai, Mai Shadda.
Na gode.
Bari na karkar shirin da Baba Ɗan Small.
To.
Ya kake ganin za a gyara masana'antar Kannywood?
Eh to, gaskiya farko rashin ilimi ya ba da gudunmawa. Akwai ƙarancin ilimi a cikin mutanenmu, yawanci 60% na mutanenmu akwai ƙarancin ilimi a tsakanin. To shi kuma duk inda rayuwa take, rashin ilimi da rashin tsari da rashin ƙa'ida da muke yanzu, ya kamata a ce ai shi agreement da kike gani, wannan abun kaɗai sai ya hana ku zaman lafiya. Wannan abun da kai, saboda abu ne ya zo a addinance, yana da kyau duk abun da za mu zama masu tsari akan wannan. Kuma na gano rashin hakan problem ne a tare da mu, kuma dole sai mun zama masana'anta an mata katanga. Abin da yasa nace katanga, saboda ƙofofinta duk a buɗe suke, shi yasa matsalolin suke. Ya kamata mu zama muna da katanga. Kuma na ga shirye-shiryen da yanzu shugabanni suke da hukumomin da suka shafa suke da alaƙa da fim, na ga sun ɗauko wannan tsarin. To na tabbata insha Allah a wannan shekara da muke ciki, ni nake baki labari, zaki dawo ki ce eh, lalle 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 wannan canjin kin gan shi a tare da mu.
To mun gode sosai, Baba Ɗan Small, da waɗannan shawarwarin. To da haka dai muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Kai, shiri fa yayi daɗi.
Masha Allah.
Mun gode sosai, mun gode da kuka halarci
Kuma mun gode sosai.
Mu mun gode, mun gode, mun gode.
wannan zaure. Kuka wayar mana da kai kan wannan batu, kuma kuka ba da shawarwarin da ya kamata ku bayar. Allah ya sa idan muka sake gayyato ku za ku zo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Baba Ɗan Small dai na san zai zo ko?
Thank you very much, na miki no problem. Yes.
To masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Da farko ina so na miƙa godiya ga babban editan sashen Hausa na BBC, Aliyu Abdullahi Tanko, wanda ya tsara wannan shirin, sai kuma abokan aikina da suka taimaka suka ɗauki bidiyon wannan shiri, Umar Isa Lado da Mustapha Shaba, sai kuma ni da na shirya shirin na kuma gabatar. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai mun haɗu a episode na gaba.